Minhum bi a'malihim al-muqtadiyya litardihim wa ibadihim minhum. Malam yana cewa lamma zakara an mu'adata awliyaihi maharabata lahu, Allah marukaki sarki bayan da Allah ya ambaci cewa duk mutumin anna mu'adata law awliyaihi, wanda duk mutumin da yayi adawa da bawansa da waliyinsa, Allah ya ba mu labari maharaba lahu, cewa zai yaƙi da wannan mutumin. Zakara ba'da zalika wasfu awliyaihi, bayan aka sai Allah marukaki sarki yake ba mu siffar waliyansa. Su wane ne? Allazina tuhram mu'adatihim, waɗanda Allah marukaki sarki ya haramta ka yi adawa da su, ka yi ƙiyayya da su. Ai ya kamata ka san siffofinsu. Wanda kuma Allah ya wajabta soyayya gare su. Malam sai ce fa zakara ma yuqarribu bihi ilaihi, sai Allah ya ambaci abinda su waɗannan waliyan Allah abinda suke yi su samu kusanci. Allah sai ambaci daga cikin siffofinsu irin abinda suke yi na samun kusanci zuwa ga Allah markakin sarki. Wa aslul muwalat alqurb, asalin kalmar muwalat shine alqurb, neman kusanci, shine kusanci, shine neman kusanci. Ina fata mun gane. Wa aslul mu'adat al-bu'd, kuma asalin abin da ake nufi da me adawa ƙiya shine me al-bu'd, shine nisanta. Wannan kusanci, wancan kuma nisanta. Fa'auliya Allah, su waliyan Allah, humul ladhina yataqarrabuna ilayhi bima yuqarribuhum minhu, su ne waɗanda suke neman kusanci da Allah murkakin sarki da abin da ake samun kusanci zuwa ga Allah murkakin sarki. Wa adahu, waɗanda kuma suke adawa da Allah murkakin sarki, allazina ab'adahum minhum bi amalihim, su ne mafi nisanta da Allah murkakin sarki da ayyukansu. Ina fata mun gane, ayyukansu wanda ya sa limuqtadiya almuqtadiya litardihim wa ibadihim minhum. Wannan aikin shi yasa suka, me ake kiran shi, shine yasa suka zama jefaffu daga da samun kusanci zuwa ga Allah murkakin sarki saboda ayyukansu da suke yi. Faqassama awliya'uhu almuqarrabina qismaini. Allah ya ƙassama waliyansa waɗanda suke da kusanci da Allah murkaki sarki zuwa kaso guda biyu. Ahaduhuma, kaso na farko. Kaso na farko Allah yana gaya mana siffansu. Ahaduhuma man taqarraba ilaihi bi adayil fara'id wa yashmilu dhalika fi'lul wajibat wa tarkil muharramat, li'anna dhalika kullahu min fara'id Allah allati iftaradaha ala ibadihi. Mala yace mutane na farko shine mai man taqarraba ilaihi, masu kusanci zuwa ga Allah markakin sarki. Ina fata mun gane, waliyan Allah waɗanda suke neman kusanci, suke kusantar Allah markakin sarki, mutane kashi biyu ne waliyan ma. Kun ga idan kuka tuna a karatunmu na baya muka yi ishara zuwa ga ayar suratul Fatir, aya na 32, inda ba ku manta ba. Wa minhum muqtasid, sai kuma me sabiqun bil khairat fil khairat, ko ba haka bane? Na farko zalimun li nafsi. Kun ga wannan Ibn Kathir a tafsirinsa sai ya raba su waliyan gida uku kenan ko? To a nan hadisin sai ya sake gaya mana akwai wani irin kaso da ake yi na waliyai kuma, shine wannan hadisin yake karantar da mu. Kason shine waliyan sun kasu gida biyu.
Na farko su ne man taqarraba ilaihi, waɗanda suke neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, suke kusantan Allah bi ada'il fara'id, da aikata ababen da suke wajibai, farillai da Allah madaukakin sarki ya ɗaura musu. Ina fata mun gane. Bi ada'il fara'id wa yashmilu dhalika, kuma abin da yake kunshe da haka shi ma shine mai fi'lul wajibat, aikata abin da ake ce ma wajibai, wa tarkul muharramat, da kuma barin abin da suke aka haramta. Ina fata mun gane. Li'anna dhalika kullah, saboda da yin aikin da aka ɗaura maka na wajibi da barin abin da aka haramta maka, min fara'idillahi, duk suna cikin ababen da Allah ya ɗaura mana ne. Fara'id, impose what Allah has imposed upon us, min fara'id Allah allati iftaradaha ala ibadihi, wanda Allah maɗaukaki sarki farlanta mu bayinsa. Ina fata mun gane. Da ka yi abin da aka ce maka wajibi, da ka barin da kuma ka bar abin da aka ce maka haramun ne. Kusan abin da yake wajib, ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqab tariku, abin da duk wanda ya aikata shi za a ba shi lada, wanda ya bar yin shi za a hukunta shi, akwai uquba. Abinda yake kuma haramun, ma yu'aqab fa'iluhu wa yuthab tarikuhu, duk wanda ya aikata shi za a masa hukunci, shine haramun. Wanda ya bar aikata wannan abu kuma yana da lada. Ashe kun ga duk abin da Allah ya impose ma mutum kenan dukkan, saboda kowanne yana da lada, yana da laifi. Yin shi zai samu maka lada, wannan barin shi zai samu maka lada, wancan barin shi laifi, wannan kuma barin shi lada. Kun gan adad. Ina fata mun gane. Saboda haka wathani, kashi na biyu, man taqarraba ilaihi ba'da al-fara'id bin nawafil, waɗanda suke neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki bayan farillan da suke yi, sai suke yin nafilfili. Kun ga kismu na wannan alƙismu Thani kenan. Fa zahara bidhalika anna la tariqun yusil ila at-taqarrub ila Allah ta'ala wa muwalatihi wa mahabbatihi siwa ta'atihi allati shar'aha ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene ya menene wato ya ce fa zahara, wannan sai ya nuna mana me? Wannan sai ya nuna mana cewa sai ya fito mana fili kenan akan wannan ƙasan guda biyu da muka yi magana yanzu nan. Fa zahara bidhalika anna la tariq yusil ila taqarrub ila Allah ta'ala, babu wata hanya da zai iya sadar da mutum zuwa ga samun kusanci ga Allah madaukakin sarki, wa muwalatihi, da kuma son Allah. Ka gane? Allah ya zama majibincin al'amarinka da so, ka so Allah madaukakin sarki kenan ko? Shine wa mahabbatihi, son Allah madaukakin sarki, siwa ta'atihi, kuma bayan yi wa Allah biyayya. Babu wata hanya. Duk wata hanyar da mutum zai ɗauka na neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, idan hanyar ta saba wa wannan hanyar da aka faɗa wannan hadisi yanzu nan, to wannan hanyar ƙarya ce. Wadih? Ina fata mun gane. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu da hanya akan hanya madaidaiciya. Muna cewa ihdina siratal mustaqim. Babu wanda ya isa ya samu shiriya idan Allah bai shiryar da shi ba. Saboda haka dole mu roki Allah shiriya, dole mu roki Allah shiriya. Da Allah zai kama mu da kurakuranmu duka, da za ka gan kowa ba shi da bakin magana. Kuma da Allah zai ƙyale mu da wayonmu, dukkanmu za mu bata. To shiriya sai ka roki Allah madaukakin sarki. Ina fata mun gane. Saboda haka nan sai ka yi wa Allah biyayya kake samun kusanci zuwa ga Allah. Wannan kuma shine me? Ta'atihi allati shar'aha ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Shine me? Wanda Allah ya shar'anta Akan arshen manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane? Ba mu sanya za mu bauta wa Allah ba sai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Qur'ani ai Annabi aka saukarwa. Shi yasa Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. La tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ba mu da wata hanya face hanyar da Allah markaki sarki ya shar'anta mana akan arshen manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake da'awar cewa shi Qur'ani kawai yadda da ba ruwan shi da hadisi, kaga wannan ya bata kenan. Tunda Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan dai faɗin ku cewa kuna son Allah maraukakin sarki, to sharaɗin da zai sa Allah ya so ku kuma shine ku bi ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan fa, ba fa ni ba. Fattabi'uni, ku bi ni. Saboda qul din na ai annabi yake ma magana. Khitab. Annabi ne ake ma magana. Ina fata mun gane. Sai Allah ya ce ka ce da su fattabi'uni yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Sharadi kenan na soyayyan Allah ga bayi. Sai su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Shi yasa a nan waliyai na farko waɗanda suke neman kusanci ga Allah madaukakin sarki, mun faɗi maganan su masu yin wajibai da kuma suke barin haramu. Na biyu, ba su tsayawa akan wajibai, suna haɗawa da farillai wannan da nafillai. Wannan shi yake nuna mana cewa babu wata hanyar da yake sadar da mutum zuwa ga samun kusanci ga Allah madaukakin sarki da soyayya da menene da zama waliyin Allah koma bayan wannan hanyar. Shi ta ce kuma yi wa Allah biyayya ta fuskar da Allah ya shar'anta mana akan arshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Faman da'a wilayat Allah wa mahabbatihi bighairi hadha at-tariq tabayyana annahu kadhibun fi da'wa, kama kana al-mushrikuna yataqarrabuna ila Allah ta'ala bi'ibadati man ya'budunahu min dunihi, kama haka Allah anhum annahum qalu ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Malam yana cewa mu sani cewa, na'am, malam ya ce mu sani cewa duk mutumin da ya yi da'awar cewa faman da'a, duk mutumin da ya yi da'awar cewa me ya yi da'awar cewa shi waliyi ne na Allah. Kun gane? Akwai su ai jabu, waliyai jabu, fake, counterfeit. Allah maraukakin sarki kare ya sa mu faɗa hannunsu. Allah ya sa mu zama original waliyansa. Ku ce amin. Ba abin da kowa yake buƙata kamar haka ai ko. To waliyai original ba jabu ba, ba 'yan 419 ba, su ne waɗanda suke bin wancan tafarkin samun kusanci ga Allah. To waliyan jabu, faman da'a wilayat Allah, duk mutumin da ya yi da'awar walintaka cewa shi waliyin Allah ne, wa mahabbatihi, ya yi da'awar cewa shi yana son Allah maraukakin sarki, bi gairi hadha tariq, kuma bai bi wannan hanyar ba ta yi wa Allah biyayya yadda aka shar'anta akan harshen manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ta bayyana annahu kadhibu. To wannan ya bayyana cewa wannan mutumin maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Shine zaka ga mutum ya ce shi waliyin Allah ne, amma gabaki ɗayan ka gan shi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hannun dama, shi kuma yayi hannun hagu. Amma zai ce maka su ne waliyai, su ne masu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka yi magana sunna kuma sai ga sun ci karo da sunna. Amma kuma waɗannan su ake ce ma waliyai. To ka gan sun saba ma hanyar da aka yadda da ita. Wannan hadisi abin da take karantar da mu kenan, hanyar da aka yadda da ita ka bi ka samu kusanci da Allah murkaki sarki. Da ka bi wata hanyar babu mafita, ba za ka taɓa samu kusanci ga Allah murkaki, sai dai ka ringa samu kusanci zuwa ga shaidan. Allah ya kiyashe mu.
Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Waɗanda suke kan wannan hanyar na ɓata, Allah murkaki sarki ya shiryar da su. Sai malam ya ce sun zama makaryata. Ya faman da'a, duk mutumin da ya kato annahu kadhibu, wannan mutum ya zama makaryaci fi da'awa, a cikin da'awarsa. Ƙarya yake a cikin wannan da'awar walittaka da yake yi, ya zama makaryaci. Sai malam ya ce kama kanal mushrikuna, ku sani malam fa ba tuwo ya ci ba ne ya faɗa cewa wannan mutumin makaryaci ne ba. A'a, kama qalal mushrikuna, kamar yadda mushrikai yataqarrabuna ila Allah ta'ala bi ibadati man ya'budunahu min dunihi. Wai suna ta samun kusanci da Allah su kama za'amu kenan a cikin zaton su, wai su suna kusantar Allah marukakin sarki ta wata hanya, bi ibadati man ya'budunahu min dunihi, na bautawa waɗanda suke ta bautawa koma bayan Allah. Suna bautawa gumaka, amma sai suka ce waɗannan gumakan da suke bautawa, ai suka ce ba bauta musu suke yi ba. Kun gane? Saboda sun bi hanyar da Allah bai yarda da ita ba. Shine aya na 3 a cikin suratul Zumar. Sura na Zumar, sura nawa kenan? Sura na 39. Ba dan komai ba saboda mu ringa wasa ƙwaƙwalwa ko? Sura na 39 aya na 3, Allah marukaki sarki ce ala, Allah ya ce ku saurara, lillahi dinul khalis. Ku saurara, to addini tsarkakke ne na Allah ne. Duk addini tsarkake shine al-Islam, addinin da kai saboda Allah, ka bauta wa Allah muwahhid, baka haɗa shi wajen bauta da kowa ba, kuma kayi ne saboda shi, to na Allah ne, shine addini. Ala, Allah ya ce lillahi dinul khalis wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kaji abin da suke cewa. Kuma waɗanda Allah ya ce, kuma waɗanda suka riki waɗansu majibinta, kun ga waliyai sun fito kenan. Waɗanda suka riki wasu majibinta ba shi ba, ba Allah ba kenan. Waɗanda suka riki wasu majibinta ba Allah ba kenan. Shine Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi, waɗanda suka riki majibinta ba shi ba, ba Allah marukake sarki ba. Ma na'buduhum, sai ka ji suna cewa ba mu bauta musu ba face domin kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantar daraja. Wai a'a, su ba bauta musu suke yi ba, a'a suna neman kusanci ne ga Allah, shi yasa suke kama kafa da waliyai. Ina fata mun gane. To kagan wannan wata hanya ce da shari'a bata yarda da ita ba. Kagan wannan duk man da wanda yayi wannan irin da'awan fa huwa kadhib, makaryaci ne, kamar yadda su waɗannan mushrikai suka zama makaryata. Tunda Allah ya karyata su kenan yi. Tunda Allah ya fara da me? Ala lillahi dinul khalis. Ka gani wannan raddi ne ga maganarsu da suke cewa wai suna bauta musu ne ba dan komai ba, suna bauta musu ne wai me? Domin su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantar daraja. Allah sa mu gane. Haka kuma Allah ya ce mana kamar yadda Yahudawa suke cewa, me suke cewa? Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba. Allah ya ce kuma Yahudu da Nasara sun ce mu ne ɗayan Allah kuma masoyansa. Suka ce su ne ɗayan Allah kuma masoyansa. Ina fata mun gane me suke nufi da wannan. Idan muka duba tafsir na Imam al-Baghawi yake cewa wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. Yace qila aradu anna Allah ta'ala lana kal ab. Allah gare mu kaman matsayin baba Allah yake gare mu. Shi yasa suke cewa wai sons of God. Kun gane? Ai shine ai wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba. Shine Imam al-Baghawi yake cewa qila, An ce wato wani fassara ke ga wannan. Aradu suna nufin me? Anna Allah ta'ala lana kal ab, Allah gare mu kamar matsayin baba yake, wala a'udhu billah. Wa nahnu kal abna lahu fil qurbi wal manzila. Mu kuma kaman 'ya'ya muke ga Allah wajen kusanci da kuma matsayi. Ina fata mun gane. Ai kaga ɗanka yana da wani kusanci da matsayi zuwa gare ka ga waninka, ko ba haka ba ne? Ɗanka ba shi da wani kusanci gare ka. Shi yasa Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasuluhu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, sai aka ce aw ikhwanahum, sai aka ce aw ashiratahum, ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Amma kaga sai da aka gabatar da me ga yara saboda kusanci. To su suke nufin wannan kusancin su Allah kaman wai uba yake gare su, kuma kaman 'ya'ya suke ga Allah madaukakin sarki wajen me? Wajen qurbi, wajen kusanci da kuma manzila da matsayi. Allah ya kiyashe mu. Shine Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa ma israrihim, tare da nacewansu da dagewansu, ala takdhibi rusulihi, akan karyata wannan fitilan ka ta mutu, akan karyata manzanninsa. Duk da karyata manzannin Allah da suka yi fa, Yahudawa su suka fi kowa karyata manzannin Allah. Tare da shine shaka ya ce, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce ma israrihim ala takdhibi rusulihi wa irtikabi nawahihi wa tarki fara'idihi. Ka duba abin da Yahudawa da Nasara suke yi, sun karyata manzannin Allah murkakin sarki, sun fada wa duk abin da Allah ya ce kar su yi, wa irtikabi nawahihi wa tarku fara'idihi, duk abin da Allah ya daura musu na farilla kuma sun bar shi ba sa yi, wanda aka haramta musu sai suke yi. Waifa waifa kuma suka ce su wai 'ya'yan Allah ne, suna da kusanci da wani matsayi a wajen Allah murkakin sarki. Ƙarya suke yi ko ba ƙarya suke yi ba? Ka gani me malam ya faɗa? Duk mutumin da ya yi da'awa, mu dawo, faman da'a wilayat Allah wa mahabbatihi bi ghairi hadha at-tariq tabayyana annahu kadhibun fi da'awa kama kana al-mushrikuna. Kaga wannan shi yake nuna mana cewa maƙaryata ne Yahudawa da Nasara wajen da'awarsu cewa su ne mafi kusanci ga Allah murkakin sarki. فلذلك ذكر في هذا الحديث أن أولياء الله على درجتين. Wannan hadisin sai ya nuna mana cewa waliyan Allah suna da darajoji guda biyu, akan daraja biyu suke. Ahaduhuma, daraja na farko, almuqarrabuna ilaihi bi ada'il fara'id, wa hadhihi darajatul muqtasidina ashabul yamin. Na farko, kashi na farko su ne me waɗanda suke samun kusanci, daraja na farko na walintaka kenan. Wannan shiga rijiya, me ake faɗa da Hausa? Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Yanzu mu faɗi darajoji guda biyu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a hadisin nan, malamai suka yi mana shari'i. To wannan ya rage zaɓi, ya rage namu. Daraja na farko ya ishe ka, ko kuma daraja na biyu za ka tsaya, tun da darajojin guda biyu na darajatai. Ai duk mai hankali kuma daraja na biyu yake nema. Kowa is high for high position, kowa so yake samu A. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan za mu roki Allah mu roke shi jannatul firdaus. Ko ba haka ba ne? Shine ai mafi kololuwa, saboda aljanna hunaka darajat, jahannama kuma fa, wutan jahannama kuma fa darakat. To shi aljanna hawa hawa ne. Ko da ka shiga aljanna kana boys quarters din aljanna, wani can wallahi daɗin da yake ji kai ko ba za ka yi tunanin shi ba ma. Kai ko da kake da list wannan duk duniya ma ba mai wanda ya kai ka jin daɗi, duk abin da yake duniya bai zo kusa da abin da aka baka ba, kai da kake boys quarter kila in akwai kenan. Kaga wasu sai su ce wai ko boys quarters ne a sa su. Kai baka san me kake faɗa ba wallahi.
Ai mutane wai sai ya zama aljanna ne ba mutane suke gani za su yi wayo. Ai wallahi ko boys quarters ne. Kai me yasa baka ce kai a baka boys quarters ka tsaya da matanka ba, so kake a baka babban gida? A duniyance kai baka nima boys quarters ba, sai aljanna zaka nima boys quarters? Yanzu na an baka zaɓi, Abuja dai Abuja ne. Dan Allah, with apologies, akwai unguwanni a Abuja da matsayinsu bai kai wasu unguwanni ba. Ba ni na tsara ba, haka aka tsara su. Saboda haka wallahi ba zage waɗanda suke zama wannan unguwannin ba. Saboda babban malami na, wasu suna libi. Tsakaninka da Allah, wanda yake Kubuwa da mutumin da yake Maitama, ai duk Abuja ne ko? Amma don Allah infrastructure ɗin da komai iri ɗaya ne? Tsakani da Allah, maganin gaskiya fa, kowa ba Abuja yake ba? Duk mutumin da yake Lugbe, wallahi ranar da aka ce dawo Maitama a guje zai zo. Kullum ko damuwarsa da Allah zai ba shi kuɗi sai ya sayi gida a Asokoro, ko ya sayi gida a Maitama ko a Wuse 2. Kun gane magana na? A duniyance fa kenan, mutum kullum tunaninsa, eh wallahi ina da gida a Buhari nake, amma wallahi idan zan samu dama in zo in samu dai in shigo cikin garin nan. Wai fa bai yadda a Abuja yake ba. Mu da muke Gwarin fa magani ake wai ko yan Gwarin fa yaushe za ku shigo Abuja? Eh, haka ake ce mana yi. Kun fahimci magana na? A duniyance ba kai baka yadda ka tsaya a outskirt ba, baka yadda ka tsaya zaman ka a Mararraba, neman kuɗi kake ka dawo cikin gari. Amma wai aljanna akwai boys quarters ne. Kaga mutum ma ya jahilci mai aljanna, ka jahilci arzikin da yake hannun Allah, shi yasa wai zaka ce ko boys quarters ya baka. Don Allah mu duba, shugaban ƙasa da kiranka ya ce a garin Abuja a baka ma faɗin Abuja, sai ya ce ga kaza kaza, idan ka yi kaza dai za ka samu gida a Abuja. In abu kaza ka yi, shugaban ƙasa fa ya ce in abu kaza ka yi za mu baka fuloti a can Zuba, inda yan Shi'a suka tada da mutane hankali. Idan ka yi kaza muna baka gida kusa da Aso Rock. Kun san Jannatul Firdaus can sama sama ya fi kusa da wannan al'arsh. Sai ka tashi ka kama shirmanka, ka ce dai ai dai ko da dai Zuba daidai mu dai muna Abuja dai, ba a Kaduna muke ba, ko ba a Minna muke ba, ko ba a Suleja muke ba. Kun gane maganar? Sai a ce da wannan mutumin kama jahilci daman da aka baka. Dama ce fa aka baka, Allah ne baka dama ka shiga Jannatul Firdaus, sai ka ce Allah wallahi ni ai kawai let my people go. Saboda haka mu yi ƙoƙari kullum musulmi, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Kuma shine me as-sibaq, fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Musulunci bai so mu tsaya mu zama relaxed. Aikin alkhairin da kai an gaya maka an karɓa? Duk wanga karatuttukan da nake ta yi an gaya ma an karɓa? Sallan da kai na nafila an gaya maka an karɓa? Farillan da kai an gaya maka an karɓa? Zakkan da ka ba da, ka gaya mu mutum ɗaya da zai bugi ƙirji cewa an ce yau an karɓa azumin da yi, aikin hajjin da yi an karɓa. Babu. Saboda haka dama an ta bijiro maka, ɗauka ka yi, ka manta da najiyan da ka yi, saboda najiyan baka san karɓa ba, kai kana ta Allah ka karɓa ne, wannan kila shi za a karɓa, sai ka yi wannan. Da kai sallan magariba baka san an karɓa ba, Allah Allah kake isha'i ya zo. Ko da ka gama sallan isha'i kana nan da kila har yanzu dai baka samu wannan shiga fadan Allah ba, ka tashi cikin dare kai sallan tahajjud. Ko da mutane na gani wani fa ya ba da zakka jiya, wani shi ya gina masallacin unguwa, wani shi ya yi kaza. Shi ko wanin saboda ya gane zaman shi cewa ga halin da mumunai, ga irin tunanin da mumunai suke yi, sai gan wanin shi ya ma manta ya gina masallaci anguwa kaza, ya manta ma ya tallafa ma marayu, saboda shi a tunaninsa kila Allah bai karɓa ba, roka yake Allah ya karɓa. Yanzu haka neman wata dama yake, kila yana ganin cewa kila can da yawan can bai inganta niyyarsa ba, yanzu bara ya samu wata dama da ba zai ma bar kowa ya saya aikin ba, har ya ta yin haka. Shi yasa Allah ya ce, me ake kiran shi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sai ya ce sabiqu, wa fi badil qira wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Allah ce mu yi as-sibaq, fastabiqul khairat. Saboda haka kar wani Akwai daraja. Mu dawo daraja, kaka ce ko boys quarters ne. Mu wallahi ba mu san boys quarters. Allah madaukakin sarki ya ba mu mansion. Kowane gida aljanna mansion ne, amma akwai darajoji yayi. Kamar yadda kana Zuba, kana Kubwa, kana ta kusantan Abuja, ka zo Gwarinpa, ka tafi can dai, me ake kiran shi, Kado, ka tafi can Wuse, ka tafi dai har ka je kusa da Aso Rock. Ai daban-daban ne ai, ko ba haka bane? Ko in terms of security, ko in terms of security, wannan is less secure than this place, this place is more secure. Yadda dai kake samu kusanci zuwa ga seat of power, to wai kuma kai sai ka ce wai wannan, a'a, ba haka. Saboda idan aikinka na kawai ka dan shiga boys quarters na aljanna ne, wallahi to kila ba za ka samu ka shiga ba. Ina fata mun gane. Amma idan aikinka na ka samu can Jannatul Firdausi ne, kila da kayi kayi ka dage amma bai kai ba, sai a baka wani daraja na babban wanda yake kusa da shi. Shine ai wanda ya dage yana son ya samu A, ai bai samu B ba, me in bai samu A ba, dan Allah menene mafi kusancin abin da yake zuwa ga A? A tambaya nake, mutumin da tun da ya shiga jami'a so yake samu A, yayi ta karatu, ko da aka zo aka samu matsala bai samu A ba, dan Allah me kake tunani zai samu? B. Amma mutumin da kawai E shine pass, ko ni dai in samu E, ko da aka samu matsala F, F9, a to ko da aka samu matsala jahannama. To Allah ya kiyashe mu. Kaga mutum ko boys quarters ne, dan Allah mu canja wannan tunanin, mu canja wannan tunanin, mu yi aikin da zai sa mu samu daraja, daraja aljanna. To mu dawo kan wannan gabar. Ahaduhuma, mun ce hanyar wannan waliyan Allah, wannan hadisi ya nuna mana cewa anna auliya Allah ala darajatain, suna kan daraja guda biyu ne. Daraja na farko, almuqarrabuna ilayhi bi adahi alfara'id, wa hadhihi darajat almuqtasidina ashab alyamin, waɗanda suke samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da aikata farillan da Allah ya ɗaura musu, kawai farillai. Su ne kuma almuqtasidina, su ne kuma ashabul yamin a cikin suratul Waqi'a. Kun gane? Almuqtasidin. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun. Shine almuqtasidin. Faminhum muqtasid. Sai mu koma mu kwankwasa tafsirin Ibn Kathir mu gane. Mun yi karatun a baya, amma yanzu sake karanto mana abinda Ibn Kathir ya ce game da almuqtasidin. Su ne daraja na farko, su ne almu'addi lil wajibat at-tarik lil muharramat, waɗanda suke aikata wajiban da Allah ya ɗaura musu. Salloli biyar ba sa wuce su, azumin Ramadan ba ta wuce su. Kun gane magana na? Kuma wa qad yatruk ba'd al mustahabbat, sai ga yana barin wasu mustahabbai, baya yin su. Kila ba zai azumin Litinin ba, wasu dai haka na filfili haka baya yin su, amma yana yin wasu. Wa yaf'al ba'd al makruhat, kuma yakan aikata wasu makruhai. Kun ga shine wannan mutumin na tsaka, su ne daraja na farko na waliyan Allah a wannan hadisin. Wa ada'u fara'id afdalul a'mal kama qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ka aikata farallan da aka ɗaura maka su ne mafi soyuwan aiki, su ne aiki, shine abin da ya fi daraja falala, shine aikin da ya fi falala. Afdalul a'mal, mafi falalan aiki shine me? Shine me? Ada'ul fara'id, shine ka yi farillan da Allah ya ɗaura maka, shine fi komai falala. To ba shine ake faɗa ba, mutum bai gama sauke wajibin da yake kansa ba ma yana nafila. Mutum ne yake da kuɗin da zai iya fidda zakka, bai fidda zakka ba, amma kullum ya fita sai ya ba wa talakawa sadakan kuɗi wanda ba na zakka ba. Me yayi? Tsakanin ka ba da sadaka kuma kana da kuɗin da zaka ba da wannan, tsakanin ka tafi aikin umra, kana da kuɗin da zaka yi hajji da umra, sai ka zaɓi ka yi aikin umra. Tsakanin aikin hajji da umra wanne ne ya fi?
Wanne ne yafi? Sunanin wannan rawatib da ake yi na sallolin nan, ka yi nafila raka huɗu, biyu biyu kenan kafin sallan azhar, da kuma ka yi sallan azhar ɗin, sallan azhar, wanne ne ya fi? To shi yasa Umar bin Khattab ya ce afdalul amal ada'u maftarad Allah, mafi falalan ayyuka shine aikata abin da Allah ya farlanta maka. Walwara amma harrama Allah, kuma ka guje ma abin da Allah maraukakin sarki ya haramta maka, shine mafi falalan aiki. Umar bin Khattab. Wasidqun niyya fi ma inda Allah ta'ala, shine kyautata niyya. Duk abin da kake buƙata wajen Allah ka kyautata niyya. Wannan aikin da kake yi ba dan kowa ba, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din. Wa qala Umar bin Abdul Aziz fi khutbatihi, Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alayhi a cikin khutbansa yana cewa afdalul ibadat ada'ul fara'id wajtinabil maharim. Yace mafi falalan ayyuka ibada, Umar bin Abdul Aziz, mun kawo magana Umar bin Khattab, Umar bin Abdul Aziz yana cewa afdalul ibadat ada'ul fara'id wajtinabil maharim. Mafi falalan ibada, ibadan da ya fi kowanne daraja shine ka yi aikin da aka sa maka na wajibi, ka aikata farillan da aka ɗaura maka, kuma ka bar abin da aka haramta maka. Wa zalika anna Allah ta'ala, shi yasa Allah murkaki sarki, innama iftarada ala ibadihi hadhihi al-fara'id fayuqarribuhum indahu wa yujibu lahum ridwanahu wa rahmatahu wa azam fara'id al-badan allati taqarraba ilayhi as-salah, kama qala ta'ala wasjud waqtarib. Kun gani a nan Allah marukakin sarki, yayin da Allah marukakin sarki ya farlanta ma bawa a bayansa waɗannan farillan, kuma suke samun kusanci da Allah marukakin sarki da waɗannan ababen, sai Allah ya wajabta masa menene? Yardansa, ridwanahu wa rahmatahu, da rahmarsa. Duk mutumin da ya yi abin da Allah ya ce yi, to ko ya shiga cikin rahmar Allah da kuma yardan Allah marukakin sarki. Sahabbai da suka yi ba mu gani ba, ai ba magana ba ne na tatsuniya, ba magana na bara an gwada an gan ko Allah zai mun ba. Allah ya riga ya kuma dama wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Sannan kuma sai Allah marukakin sarki ya ce me? Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Waye kai Allah cika alƙawari? Tunda Allah ya alƙawarin kai haka zai yi maka. Sahabbai da suka yi, mai Allah ya ce da su? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Sun yi, Allah ya yarda, kuma sai ya ce na yarda da su. Kaga su sun yi aikace, Allah ya yarda da su, kuma sai da Allah ya tabbatar da yardarsa a kansu, kuma babu wanda ya sai ɗauki. To kai ma an kai, Allah zai yarda da kai. In dai kai abin da Allah ya ce kai, ka bar abin da Allah ya ce ka bari, Allah zai yarda da kai. To addu'an shine Allah ya ba mu ikon yin haka. Rahmar Allah fa zai tabbata akan duk mutumin da ko Allah ya yarda da shi. Duk wanda ya yi abin da Allah ya ce yi, rahmar Allah zai tabbata akan shi. Ba kadai yardan Allah ba, rahmar Allah zai tabbata akan shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa, kuma mu sani kafin je wannan maganar saboda yanayin lokacinmu, duk abin da Allah ya farlanta mana alkhairi ne gare mu idan mun sani. Qul aminu bihi aw la tu'minu bihi, ko kai imani da wannan abin ko karka imani da wannan abin, haka yake. In ma iliminka bai sa ka gane alkhairin da yake cikin abin da aka wajabta maka ba, in ma iliminka ya kai, ka dai sani akwai alkhairi. Allah bai taɓa wajabta mana abin da zai cutar da mu ba. Abin da aka haramta mana, ko dai iliminka ya gano cutar da yake cikin abin ko iliminka bai gano ba, akwai dai cutarwa a ciki. Saboda haka shi misali sallan da Allah ya farlanta mana, Allah bai farlanta mana sallah ba, to sallan da Allah ya farlanta mana, sai Allah yake ba mu labari a cikin suratul Ankabut aya na 45, Ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ba ga alkhairin sallah ba? Lallai sallah yana hani game mummunan ayyuka da alfasha. Sallah in kai zai zama maka shine anti-malaria ɗinka. Sallah. To yanzu babu alkhairi tare da abin da Allah ya wajabta mana. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum ish la'allakum tattakun. Shin azumi yanzu nan bai gadar muku da alkhairi ba? Duk abin da Allah ya farlanta mana alkhairi ne. In kai azumi la'allakum tattakun, in ka samu takawa wa iddat lil muttaqun. Aljanna an tanadar da ita ne ga masu takawa. Azumi yana gadar maka da takawa. Kai azumi ka samu takawa, ka samu aljanna. Kuma sai Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, ay furida alaikumus siyam, wajaba alaikum, ya zama wajibi akan ku, an wajabta mana. Kutiba, furida, kamar yadda Abu Jafar Ibn Jarir ne Tabari ya faɗa cikin tafsir ɗinsa. Wajibi ne akan mu yi azumi ko? To duk abin da Allah ko ya farlanta mana furida kenan ko? To ka gan gashi la'allakum tattakun. Allah ya sa mu gane. Zakka kuma fa mun ɗauko ko? Dama ita imani kun san matsayinta dama. Sai muka zo da sallah, sai muka zo da me? Azumi. To yanzu mu tafi zakka. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sadakan ma, zakka ma da aka karɓa a hannunku ba dan komai ba saboda me? Ya tsarkake ku, sannan kuma me? Sanctify you. Shi wannan zakkan da aka karɓa yana tsarkake arzikinka ne. Riba yana lalata arziki. Tashbih da wani malami ya taɓa yi. Zakka kana gani kamar zakka na rage maka kuɗi. In reality ka cire 148, 2.5% of your wannan idan zakkan wancan ne na mal. Practically kana ganin kuɗinka ya rage, amma Allah maɗaukaki sarki ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, yana tsarkake su. Wannan zakar da aka cire daga kuɗinka shine tsarkin arzikin naka, sai ta bunkasa, sai ta samu albarka, sai ka yi aikin da zaka shiga aljanna da kuɗin saboda ka fitar da zakka. Riba kuma physically kana ganin kuɗinka yana ƙaruwa, amma bala'i ne ga arzikinka. Shi yasa aka ce mutumin da ya tafi asibiti ba shi da lafiya, me ake kiran worms? Tsutsa a cikin, ba mutane na samun tsutsotsi a cikin su ba. Idan aka je asibiti ka ci abinci tsutsa ya cinye ko wani abu, sai a yi deworming mutum a cire mai tsutsotsin. Amma ana deworming sai ga mutum yana ta ramewa, ko ba haka ba ne? Amma wannan raman lafiya ne ko rashin lafiya? Mutumin da ake cire mashi tsutsa a jiki ba lafiya zai samu ba? Aka sa shi a wasu diet aka yana ta ramewa, lafiya yake samu ba lafiya ba ne ko ba lafiya ba? To zakka kenan. Wanda ko yake da obesity, Allah ba su lafiya, masu katon jiki, masu obesity, yana ta cin abinci, yana ta wannan, kai kana ganin shi wani yana jiki, amma lafiya ne ko rashin lafiya? Mutane nawa ne suke mutuwa ga obesity? Lafiya ne ko rashin lafiya? To sai malam ya ce kaman riba kenan, kuɗinka na wannan, amma rana ɗaya kawai sai gaba ɗaya ka halaka. Ina fata mun gane. To Allah ya ce wasjud waqtarib, ku yi sujjada kuma ku nemi kusanci ga Allah murkakin sarki. Ashe sallah yana sa mutum ya samu kusanci ga Allah murkakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idza kana ahadukum yusalli fa inna ma yunaji rabbahu wa rabbahu bainahu wa bainal qibla. Idan ɗayan ku ya tashi ya sallah, wani ya tashi ya Allahu akbar yanzu nan, to ya sani cewa fa yana ganawa ne da ubangijinsa. Masallaci ba ya tashi zai nafila ba, to ganawa yake da ubangijinsa. Aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisin da yake cikin Sahih Muslim, Kitabus Salah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rabbahu bainahu wa bainal qibla, ubangijinsa na tsakaninsa da qiblansa. Ina fata mun gane. Ba kusanci ba kenan sallah bai samu ka samu kusanci kenan ga Allah murkaki sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, Yana juya waj'ahu, fuskarsa, liwaji abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. In dai bawa bai kau da kansa ba, to Allah yana juya fuskansa zuwa ga bawansa. Yayin da bawa ya Allahu akbar, to Allah zai fuskance ka. Kana kau da kanka, ko da ka ji ana hayaniya, wani minista ya shigo yana raba kuɗi, ka juya ka gani cewa ba dai tafiya zai yi ba, ko ba za ka yi shaf shaf ka idar da sallah kai ma ka samu rabanka. Kana kau da kanka, Allah zai ɗau wannan. Allah ya fuskance ka, kada ɗau da kanka, ba ruwan Allah da kai. Shi yasa annabi ya ce da sharaɗi malam yaltafit, ma daman dai mutumin nan bai kau da kansa ba. To yau muna sallah, abin baƙin ciki, da yawan mu muna sallah sai ga muna kallon sama, sai ga muna kallon gefe, sai ga muna wannan. Amma abin da ake so mu yi a sallah, mu sani daga lokacin da ka ce Allahu akbar, ina ja wannan gabar za mu tsaya malam insha Allah, saboda yanayin lokaci, sati mai zuwa sai mu ci gaba. Yayin da ka ce Allahu akbar, to lallai ka sani cewa kamar yadda hadisin Muslim ya gaya mana, kitabus sala, to kana ganawa ne da Ubangiji. To sai aka ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, ina ji wani ya taɓa yi mun magana a nan sati 3 da suka wuce akan magana sallah, to Allah ya kama gabar. Kun gane? Ya yi magana cewa ya kamata, na ce shine karatuna na farko a wannan masallacin shekara 3 ko da suka wuce, sifatu salatin nabi shine karatu na farko, ba littafin ba, karatu demonstration. Sai yake magana. To kagan Allah ya kawo mu gabar da ƙila briefly sai mu yi bayanin. Yayin da mutum ya tashi a gurguje, a gurguje, ƙila minti 5 ya Imam, yayin da mutum ya tashi ya ce Allahu akbar, ya ɗaga hannuwansa, yana iya sa su a nan, saboda a gurguje muke yi, ba wai duk kowanne yana da adilla. Mutum yana iya ɗauko hannayensa ya Allahu akbar. Yayin da yake faɗin Allahu akbar yana ɗaga hannuwansa a lokaci ɗaya da yake faɗin Allahu akbar. Hannuwan nan yana iya sa su a nan, yana iya sa su wajen kunnuwansa. Kun gane? Wanda ka ga ya Allahu akbar haka yayi, wanda ya yi haka yayi. Hannayen mutum na manne. Ko ka ce Allahu akbar, bayan da ka gama faɗin Allahu akbar sai ka ɗaga hannunka. Ko kuma ka gama ɗaga hannunka ka ɗaura sai ka ce Allahu akbar. Ka gan duka kana iya yi ɗaya daga cikin ukun nan. Yayin da ka ce Allahu akbar ɗin nan, ko ka ce Allah babu wanda ya kai girman Allah, babu, akwai babu dama. To tun da ka ce Allahu akbar, duk wani tunanin abin duniya ka kau da shi kenan, shi ake nufi. Ka shiga wani hurumi, shine kamar ka sa ihrami, baka saduwa da iyali, baka sanya turare, baka aske gashi. To yanzu ka shiga hurumi, abin da zai sa ka iya fita daga wannan hurumin shine assalamu alaikum, taslim. To da ka ce Allahu akbar, sai mutum ya fara kallon inda zai sanya goshinsa. Daga lokacin da ka ce Allahu akbar, baka kallon komai. Da wani zai shigo masallaci ya haɗa sahu da kai, baka gane wane ne sai bayan sallah. Har wa mutum ya kau da hankalinsa cikin ya fita daga sallah har ya gano kwamishina, sanata ya haɗa sahu da shi. Ko da aka haɗa lokacin ya tuna Daidaita Sahu, hadisin da ya ce a haɗa sahu, lokacin yake ƙoƙarin ya haɗa kafa da sanata. Amma da za ka natsu ba kama san wa ya shigo masallacin ba, har ka gane cewa ko gwamnan garin ku ne ko sarki ne, baka gane ba. Allah ya fi kowa. Kowane ne zai ko shigo masallaci a wannan lokacin da ka ce Allahu akbar, bayan Allah yake. Dama can ko a wajen sallah ma bayan Allah yake, babu, duk kowa bayan Allah yake. Amma me da ka ce Allahu akbar sosai ka fara kallon wajen sujjada. In ka kalli wajen sujjada, to ba a so ka ɗauke ido sai wurare kamar haka. Idan mutum ya tafi sujjada ya ɗaura hannuwansa, ko ya yi haka ko ya ɗaura a kan kirjinsa, ina fata mun gane, kamar da hadisi, akwai hadisi da ya magana aka haka. Ba ma so mu shiga wannan ikhtilafat game da ko za a sa ne a nan ko wannan, mu tafi dai wanda ya fi inganci tukunna. Ko da ka ɗaura kai sallarka, za ka tafi ruku'i, ina tsallakewa ne, kun gane? Za ka tafi ruku'i, to.
To a lokacin kai Allahu akbar, duk sanda kake daga hannu ko haka ko haka, kai Allahu akbar ka tafi ruku'i, to a ruku'inka za ka buɗe hannuwanka haka. Kun kaga amanne suke ko? Sai ka buɗe su, sai ka kama guwayyanka. Kun gane? Sai ka kama guwayyanka. Ina fata mun gane. Kuna gani? Mutum zai tashi, misali, na'am, mutum zai tashi, idan ya tafi sai kama haka, ya buɗe hannuwansa sai kama guwayyansa haka, sai damke su, bayansa ya zama flat. A sallah an gwada mana wani abu na muhimmanci na musulunci. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Mu tsaka tsakiyar al'umma ne, mu we are not extremist, we are not at the extreme end there, we are not suffering from laxity, falling short of what is required of us. Muna tsakiya ne al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ko wajen sujjada sai ka gan haka, wajen ruku'i sai ka gan haka. A ruku'inka kakkai shishigi ka zarce, ka yi haka. Kak kuma ka yi kai sarki ne ka tsaya haka. Sai fa wanda yake da ciwon baya, ku yi ma mutane uzuri, ko wajen zama wani bai iya zama yadda ya kamata. Kakka kama ganin dattijo unguwanku ya zo ruku ya yi haka ya ka fito ce kai, amma mutane ma yanzu shekaransa 70 rukuyi ma bai iya ba. Wallahi ya iya, bayansa ne ya kafe, kuma Allah zai karɓa sallansa. Ba shi kenan ba da ya yi ya cika sharuɗan. Saboda haka mu gane wannan. Kai ne ake magana da kuruciyanka da ƙarfin jiki, to baka da dama ka nuna mana kai ɗan sarki ne ka yi haka, ko kuma baka da dama ka nuna mana kafi kowa ustazanci, Sidratul Muntaha ustaziya, kai ne kai can sama sama ustazai, sai ka tafi haka. Ka san akwai masu yin haka. A'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam komai tsakiya ne, mu ba extremism ba laxity. Ka kama haka, to ko da kai tasbihin da za ka yi, kana tasowa kana sami Allahu liman hamida. Akwai maganganu da ɗan dama akan wannan. Mamu kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya tafi akan shi ma mamu zai taso yana faɗin sami Allahu liman hamida ko da bayan limami kake. Amma jumhur sun ce, kamar ko Malikiya ina ji, an ɗauke ma kai mamu. Idan limami ya ce sami Allahu liman hamida, kai kuma rabbana wa lakal hamd. Mu tafi, kana tasowa daga ruku'i. Idan za mu tafi akan ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ko kana tasowa daga ruku'i kai ma ko da limami ya faɗa, sai ya ce kowane gaba na sallah yana da tasbihinsa. Shi tasowa shine kake ma sami Allahu liman hamida, an kai gama tashi sai ka ce rabbana wa lakal hamd. To za ka dawo dukkan gaɓoɓin jikinka su koma inda suke. Nan kuma aka samu saɓani. Ina faɗin waɗannan ba na shiga intricate saɓanin ne wanda kana iya gani, za mu iya bi sharp sharp. Idan ka taso sai aka ce gaɓoɓinka su komo yadda suke. Sai Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa haka za ka dawo, in ka taso daga ruku'i za ka saki hannayenka. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah markakin sarki ya rahamshe su gabaki ɗaya, shi ko ya ce za ka mai da hannunka nan kuma idan ka taso daga ruku'i. Ya ce saboda ai cewa kai gaɓoɓinka su koma yadda suke. Malamai suka ce cikin bayanan Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ai mutum baya tafiya hannunsa haka, tunda aka ce gaɓoɓinka kowa haka hannunsa yake, ko aka ce kuma gaɓoɓi su dawo yadda suke, to ya ce in ka dawo daga ruku'i sai ka mai da su haka. Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi yake cewa ai fi sala, ai magana ne ake yin sallah, a cikin sallah ake magana ba ordinary ba. Saboda haka a cikin sallah kafin ka tafi ruku'i aka kake. Yanzu ko da ka taso daga ruku'i sai ka mai da shi haka. Mu koma da an taso sai ka daidaitu, kakka yi up up up, me ake kiran shi, up down up, menene, kiss the ground back to town, up down kiss the ground back to town. Ka sa ko wannan sallan up down kiss the ground back to town, sharp sharp kenan. Sallar yar faki a Kano. Ko da aka zo sallan tahajjud, limami ya ce maka mudahammatan Allahu akbar, kaga sai masallaci ya cika. Kai ko da kake ta jan dogayen, ko da ka juyo baya ba kowa a masallaci, sharp sharp kenan. To ba san irin wannan sallar. Kun gane? Sai ka daidaitu, ka kai sharp sharp ka tafi, sai ka daidaitu a tsayuwarka.
Kar ku manta, fatiyanka da za ka karanta fa, kowane aya ka tsaya fa ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karatu. Ba a haɗawa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aya, in ya kai aya zai tsaya, sai ya shiga wani aya, haka kuma yake ya duka surorin. To idan za ka tafi sujjada, ko da ka tafi sujjada, kun tuna rukuyi mun ce ana buɗe hannuwa ko a kama guwayya. To in za ka tafi sujjada za ka rufe su kuma. Idan ka rufe su, a nan hannuwanka ne suke fara zuwa ƙasa. Nan ma akwai ikhtilaf, saɓani wajen malamai wajen fahimtar gabar da Annabi ya yi wannan maganar, amma ra'ayin da ya fi gamsuwa, kun ga magana ne muka faɗa, malamai suna da hujjojinsu. Ni hujjojin da ya fi gamsar da ni shine waɗanda suka ce a tafi da hannuwa kafin ka tafi da guwayyanka. Ba mu da lokaci da na kawo mana bayanan, babu. To sai ka tafi da hannuwanka ƙasa tukunna kafin guwayyanka. Kar ku je na cewa guwayye, Malam Bakar Gumi, kun gane? Allah ya ji kanshi. Ko da ka tafi da hannuwanka, to a nan ɗin ma in ka tuna sanda ka ɗaga hannu kana iya haka ko kuma kana iya kawo wajen kunnuwa. To a wajen sujjada ma kana iya kawo su daidai wajen ƙirjinka ko kuma wajen kunnuwanka da ka ɗau da ka wannan, kuma they will be parallel, ba za ka kwantar da su ba. Kuma hannuwanka suna wannan, sai ka tafi Allahu akbar, sai mutum ya yi haka. Shi ma a sujjada ba extremism, ba laxity. Kaga wasu a sujjada haka suke yi, wallahi akwai su. Wasu kuma ustazai na ƙarshen zamani haka, ko ba ku taɓa gani ba? A'a. To shi ko musulunci tsakiya, sai mutum ya yi sujjada kamar yana so ya kwanta ba, nan kuma bai je kamar masassara ta kama shi ba. A'a, yana tsakiya. Ina fata mun gane, yana tsakiya, tsaka-tsaka, wanda wannan ko kaza za ta iya wucewa in mutum bai rufe jikinsa ba. Kun gane? Sai ya yi tasbihin da yake ciki. Ina fata mun gane. Ko da mutum ya yi wannan, sai ya taso ya zauna, sai ya sake komawa ya taso ya zauna. Ina fata mun gane. To irin zaman da kake yi in between, kana iya yin haka, ka zauna akan kafanka na hagu, duwawunka na hagu na zaune akan kafanka na hagu, wannan kuma yana kallon gabas, kana haka. Ina fata mun gane. Kana har yau fa tun da muka fara sallah fa kana kallon wajen sujjada ne fa. Sarkinka ya shigo ma baka sa ya shigo ba. Kun gane? A'a, wajen sujjada kake kallo har yanzu fa da nake magana, baka kau da kanka daga wajen sujjada ba, saboda zai baka concentration, saboda haka sunna ta karantar. To ko da ka zauna haka, to da aka zo zaman tayya na biyu, na farko, ga irin zaman da ake yi, sai dai 'yan Shafi'i school of thought da suka bambanta, amma sauran zaman da ake yi a tayya na farko, irin wannan zaman kake yi a tayya na farko haka. Kun gani? Kana zama akan kafanka na hagu ne, duwawunka na hagu na zama akan kafanka na hagu, ka lankwashe shi kana kallon wannan. To wannan shine zama na farko, tayya na farko da tayya wannan na sallan asuba. To a nan akwai wanda kuma suka tafi kuma da tayyan sallan asuba, tunda shine na farko na ƙarshe, to za ka zauna ne akan duwawunka kamar yan Shafi school of thought. To in ka zo ka gan wani yana yi, kakka ce ba haka ake yi ba. Shi yasa nake kawo mana waɗannan ababen. Ina fata mun gane. To ko da kai wannan zaman, yanzu ba kana tayya ba, tayya kana iya pointa hannunka straight ko kuma kana haka, ba fa haka ba kaman kana faɗa da hannunka kana wannan ba. Kun gane? To ko da ka yi haka, to a wannan lokacin sai ka ɗauke idanuwanka daga wajen sujjada, sai su komo hannuwanka, 'yan yatsunka ɗin nan sabbaba ko. Yanzu haka kuma daga wajen sujjada ka kama kana kallon wajen tayya, wajen hannunka da ka mika. To abin da ya bambanta da zaman tayyan farko, saboda wannan a gurguje ne, da zaman tayyan ƙarshe, a tayyar ƙarshe to sai mutum ya zauna yanzu na ba akan kafafuwansa ba, amma akan duwawunsa yanzu nan, sai ya mikar da kafansa haka. Ina fata mun gane, ko dai haka ko ya mikar da shi straight. Amma yanzu haka bambanci shine yana zama ne akan duwawunsa. To in zai yi sallama, ko da ya zo assalamu alaikum, ana son kumatunsa nan, wayanda suke baya nan suna ganin wannan, so complete juyawa. Sai ya sake juyawa completely, ya juya nan, ana kallon nan, ana ganin side ɗin kumatunsa. Ina fata mun gane. To wannan shine a taƙaice yanda Wato ya kamata mu gyara sallolinmu. To idan muka yi wannan sallar, insha Allah ka gan tanaha anil fashahi wal munkar. Amma muka yi irin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mu irin shi bai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, mu yi yanda muka gan shi yana yi, mu kuma muka yi saɓani, sai ga ana ta sallah kuma ba samu kusancin da ake nima da Allah murkaki sarki. Ka kuma ta karatun mu shine dama waliyai daraja na farko su ne waɗanda suke yin farillan da Allah ya ɗaura musu. Sai muka kawo misalin sallah, kuma kusanci ga Allah suke yi ta ayyukan da Allah murkakin sarki ya ɗaura musu na farillai. Sallah yana cikin su. To idan muna so mu samu kusanci da Allah murkakin sarki sanadiyar sallan da muke, to mu yi irin sallan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ina fata mun gane. Wannan shine